Sharu, ya baka kuɗaɗen?
Na ba shi kayan, yanzu kuɗin ma nake irga na gurin Awarwasa ne ban karɓa ba.
Rabu da shi Sharu, tafi gurin Awarwasa ka karɓo min kuɗina da sauran kayan da suka rage. Ba na so in sake haɗuwa da shi.
Ba matsala, zan je zan karɓo.
Je ka.
Bara in duba.
Ba mu nawa ne?
20,000 ne.
Sai na ƙirga zan tabbatar. Saura 500. Talla ba ni. Ko naira 100 ce ka ban ni za ka raina hankali.
Ya aka yi ne Awarwasa? Abala ne ya turo ni. Ya ce duk kayansa da ka sani yana gurinka da kuma matsansa. Ya ce da kuɗinsa iya wuya ka ɗebo su ka bani in kai masa yanzu yanzun nan.
Ai ba da kai muka yi harka ba. Hannun da ya karɓa ko ya bayar shi yake zuwa ya karɓa. Ka je ka gaya masa ba zan bayar ba.
To da wani dalili? Ka san shi fa dirmin kasuwa ne, ya saba da hayaniya.
Kai, na gaya ma ka je ka gaya masa shine daidai da ni, ba kai ba ne daidai da ni.
Gaskiya ban iya, sai dai in gaya ma a waya, ka gaya mai in za ka iya kai kawai. Hello, Abale. Ko na ce wai ya ba da irin nan gashi kuma yanzu wani so ne yake jani da hayaniya, ka sani kuma ni ba santa nake ba.
Ba Warwasa wayar.
Lala ware da kana. Ware da kana an kyana ga ware da Allah malam.
Ka karɓa
Ware an kya karɓa da Allah malam, ware ware na ce ma.
Kana ji ya ki karɓa wannan rigimar sai dai kai fa mai gida.
Ne na ce a bashi waya ya ce ba zai karɓa ba. Ai ko kai ma haka?
Ya mutu waya fa kai. Kai kula ku da
Rabu da shi kai naka gun. Tun da shi bai maka ma ni zan zo neman da kaina.
Ya aka yi babu wayarka.
Kai ka ba da wayan mana.
Magana fa ake ma fa, ko ba ka ji ne?
Wayarka mana.
Wannan wayar?
Eh mana, magana ake ma.
Ok to gata. Karbi.
Ai. Ah, ba kai.
Kuma can gurin uwarka. Kai ne mara kunya? Kneel down! A wace unguwa kake?
Ni dan Ɗorayi ne.
Daga Ɗorayi, farkon Ɗorayi har ƙarshe wa ka sani mara kunya?
Na Kalala.
To ka tambayi na Kalala wane ne Abale dan ƙaniyarsa. Na jima da wucewa da saninsa. Hukuncin ka sai ya ninku. Ko ba ka ji?
Tuba nake Allah.
Ku caje kanku. Ni ba ɓarawo ba ne, amma ina siyar da kayan sata, saboda haka ni babanku ne. Ku miƙar da hannayenku. Ai musulunci dama ya tanadar wa dukkanin wani ɓarawo hukuncin da za a yi mai. Hannaye zan sassare.
Allah ba za mu sake ba, mu san kai ba ne wallahi. Dan Allah dan annabi ka haƙuri, ba za mu sake.
Ku yi min shiru. Akwai abin da zan tafi mafi mahimmanci, ba da ban haka ba wallahi sai na sassare kowa hannu daga cikinku. Ku haddace sunana daga yau. Sunana Abale ƙanin na Kamazu. Tun ranar da na ƙara ganin ku a wani guri sai na kashe ku. Kore!
Ba matsala mai gida.
Ba ku gode ba.
Godiya miki.
Godiya miki.
Na zo da kaina. Na turo yaro saboda ba na so in sake yin wata harƙallar da kai. Hadda cewa za ka yi wa yaron rauni, to ni na zo da kaina. Ba na son kuɗin kuma ba na son kayan. Amma lalle a nan gurin a yanzu sai ka fahimci menene ma'anar seniority.
Wayo Allah na, wayo.
A warwasa.
Har yaushe ne lalacewar da zan yi aike ka ce wai ni in zo da kaina? Ai kwanaki na gaya ma, duk ranar da tsautsayi ya sa ka sake man rashin kunya sai na illata ka. To yau babu kana baro, gani ga ka. Sai Hello Bago, ka samo inda yarinyar take? Ƙarasa Gwammajar, gani nan zuwa yanzu yanzun nan. Ka saka wannan a ranka, duk ranar da na haɗu da kai, kafin numfashina na ƙarshe ko kuma numfashinka na ƙarshe sai ne maka rauni. Na rantsi da azama da duk ranar da na ganka ko a ina ne sai ne ma rauni.
Wallahi ya sare ni.
Shi Abalan ne ya sare ka?
Kafa da hannu. Ya mun rauni wallahi.
To yanzu ina Abalan yake?
Ya yi magana da yaransa sai ya kashe yarinyar ne, yanzu ma haka yana hanyar tafiya wajenta. Na ji suna wayar yanzu. Wai iwa nuna.
Ina ne gidan su yarinyar? A wace unguwa take?
Na ji na cewa Gwammaja layin yan kosai. Inna lillahi wa inna ilaihi. A ɗaka min ɗauki. Wai iwa nuna.